Yi subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio. Dan majalisar jiha kenan mai wakiltar ƙaramar hukumar Warawa, kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Labaran Abdul Madari, a yayin gudanar da shirye-shiryen bayar da takardar izinin ɗaukar aiki wacce aka fi sani da ofa, wato na wucin gadi, wanda ya ɗauki malamai 105 domin haɓaka ilimi na ƙaramar hukumar ta Warawa. Dan majalisar ya yi gudanar da wannan taron ne a helkwatar ilimi ta ƙaramar hukumar, kamar yadda sakataren ilimi na ƙaramar hukumar yake bayyana mana
Ina amfani da wannan dama ja hankali ga su ɗan uwana malamai da aka ɗiba na wucin gadi, da duba su duba cewa abin da ɗan majalisa ya yi, ya yi abin da ba taɓa yin sa a faɗin jihar Kano ba. Ni a Najeriya ba taɓa jin wani abu. Saboda haka lalle ku tsaya ku yi abin da ya kamata ku yi domin ku sauke nauyin da Allah ya ɗora maku. Shi dai ya sauke nasa, ko kuma ya rage naku. Yaran da za ku koya ‘'ya'yanku ne, ƙannanku ne, ‘'yan garinku ne, kuma Allah da za mu ƙoƙari muga cewa kowa mun ajiye shi a garinsu, a kusa da makarantar, tunda dai allowance ne za a bashi domin ya taimakawa yaran magarinsu. A ƙarshe, saboda lokaci, ina wa kowa fatan alkhairi wanda ya zo wannan guri da ma wanda bai so suke mana addu'a. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Dr. Mudansir Ya Usani shine shugaban kwamitin ilimi na ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Warawa. Shi ma ga nasa jawabin a yayin gudanar da
So wannan rana ce ta farin ciki a gurina, wanda kuma cikin ikon Allah ya kasance ni nake jagorantar wannan kwamiti. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan. Abu na babban makasudin wannan taro shine yadda abin ya kasance. Shi mai girma memba Honorable Labaran Abdul Madari, dama shi kullum al'umma ce a gabansa. Wata rana ya je gaisuwa, yana dawowa ibranci a wata makaranta wanda ba buƙatar faɗi sunanta, sai ya iske malamai biyu, ga yara ga ajujuwa, wanda kuma nan ma'aikatar ilimi ce, dukkanin mu a ciki muke, mun sanya yanayin koyo da koyarwa yake. Murhu ne guda uku, daga murhu ɗaya ya yi kuskure, to zahiri za ka samu babu abin da ake nema. Da ya zo na makaranta, ga yara, ga ginin makaranta, amma ko babu isassun malamai. A nan ne hankalinsa sai ya tashi. Yana komawa ya kira wani, yake cewa mu da sirga halin da ake ciki, wanda dama muna da kwamitin ilimi tun a baya, yana ɗaukan nauyin yara su je makaranta, a sama musu admission, wasu ma ba scholarship. Cikin ikon Allah ya ce to shikenan, a je a ga yadda za a yi. Kwana ɗaya a tsakani, ES da management ɗinsa suka kai masa ziyara a majalisa, yake cewa ga halin da ya gani, ya za a yana so ya ga details na malaman da muke da su a Warawa. Daga nan ne ya ce to gaskiyar magana dole ne a zo a inganta wannan tsarin. Yace a je a tattaro masu kwalin NCE a ƙaramar hukumar Warawa domin a ɗauke su su zo su ci gaba da tallafawa harkar ilimi, domin koyo da koyarwa ya zama effective. Bayan yi alkawarin ɗiban wannan, a take ya ce ga mota sabuwa fil Sharon, ina jin ga nan kowa yana kallon ta. Yace ga ta nan a bayar, a je a ci gaba da inspection harkar ilimi, domin babu al'ummar da za ta ci gaba in ba ta da ilimi. Ilimin firamare kuma shine tushe, shine farko. Akwai yara, akwai gina, ma ba su malamai. Yace a je a tattaro, a zuwa ɗebi waɗannan malamai. Ya kafa kwamiti da ES da kansilan ilimi da sauran members, aka haɗa su a kan jagoranci su samu wannan. Muka zo muka ba da sanarwa a rediyo ranar 17 da 18 ga watan August. Muka ce duk wanda yake da shaidar takardar malinta mai daraja ta ɗaya, wato NCE, ya kawo takardunsa ma'aikatar ilimi. Cikin ikon Allah, applicant 237 suka kawo mana suna neman mu ɗauke su. Bayan mun gama tantancewa, muka haɗa report, muka kai wa mai girma memba, muka ce ga waɗanda suka nema. A nan yi farin ciki, ice alhamdulillah, an samu yadda za a warware wannan matsala. Yace yanzu a farko ku je ku ɗauki mutum 100 mu soma da su kafin ga tsarin da zai yi wa sauran, domin burinsa a samar da cikakkun malamai a ƙaramar hukumar Warawa, domin in babu malamai yara sun zo babu wani abu da zai zama. Dukkanin malamai ne, mun ga yadda tsarin yake kasancewa. Ya ce mu je mu ɗauka. Nan muka dawo a matakin kwamiti, na zauna da ɗan kwamiti na, muka ce to wace shawara za a yi? Dukkaninmu kamar yadda na faɗa malamai ne, muna da Warawa, muna da mazaɓu da muka ce to ta yaya za mu ɗauki wani mutum 100, tunda mutum 237 ne masu shaidar malinta daraja ta ɗaya, kowa ya cancanta.
Sai muka ce to shikenan, ba mu dawo yadda ake research, tun da dama aikin mu ne. Muka using cluster sampling domin mu picking waɗannan yaran across Warawa Local Government, dukkanin mazaɓanmu da muke da su. Muka zo muka zauna, muka raba Warawa into cluster 15. Dama mazaɓanmu 15 ne da digaci 28. Muka zo muka kalli kowace mazaɓa da kuma yawan malama, yawan candidate ɗin da suka nema suka zo gurin. Muka zo, to shikenan, ba mu raba a cikin mazaɓu 15 na kowace muka ware ta. Ina jin mazaɓa ɗaya ce cikin ikon Allah mace ɗaya ta nema, amma duka mazaɓun da aka ga kamar garin da mutum 37 ne suka nema. Jumar Galadima mutum 35, Limagu mutum 36. Sai muka zauna a mazaunin kwamitin, to ta yaya za mu yi mutum 100 wanda kuma suka cancanta, duk da dai dama duk sun cancanta a posting ɗinsu dukkanin wannan makarantu da muke da su a faɗin ƙaramar hukumar Warawa. Muka raba allocations, muka mazaɓa mazaɓa, garin digaci digaci, muka ɗebo waɗannan mutane. Tunda misali ba mu ba da misali da mazaɓan Imawa, tana da digaci guda uku, kuma muna so kowace makaranta da take gani ta samu wakilai. Muka zo muka kaje digacin Kanta, muka sako su waye suka zo daga Kanta, muka duba takardunsu, wani ya yi N-Power, wani ya yi BESDA, wani kuma yana yin temporary. So daga nan wanda yake temporary shine dama qualifying na farko, kana yi dama ba a biyan ka, ina kuma a ce an baka wani abu. So muka yi amfani da wannan dama, muka zo muka tattaro waɗannan bayan Allah, muka samu mutum 105. Muka zauna a matakin kwamiti, muka ce to ya za a yi? Mai girma memba ya ce a ɗauko mutum 100, da na ga mu da mutum 105. A nan nake gaya wa 'yan kwamiti na, to ai shi memba shi a har kullum tunaninsa ta ya zai gyara alaƙar koyo da koyarwa a Warawa, shi yasa ma ya ɗauki wannan mota ya bayar. To kaga mutum ɗaya ba za ta huɗa. To muka same shi ba komai, a saka su mutum 105 ɗin, su ma wannan somin taɓu ne, yana gaya wa sauran somin taɓu ne, su ma ragowar cikin ikon Allah akwai tsarin da za a yi musu. Muka je masa da waɗannan mutum 100, ya ce ba komai, a je a buga offer ta kama aiki a basu. Cikin ikon Allah muka buga, aka sa rana, wanda shine yau ga mu a zaune, ga su za a ba su takardar shi da kama aiki. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, muna godiya ga Allah ga wannan. Kuma su waɗannan applicant ko kuma malamai masu jiran kama aiki, ina daɗa ba su shawara, ku sani wallahi duk abin da kai Allah yana kallon ka. Wannan bawan Allah tun da ya yi yana so ya taimaka, ya ɗauko wani abu ya baka, to fa dole kai ma ka ba da taka gudunmawa, shine ta ka je ka koyar. Idan baka je ba, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Kuma mu ma mun yi tsarin da za mu tattauna da headmastoci, ya zama to ana ba mu report duk wata, sai based on report ɗinka ne za mu biya ka. Idan ba ka zuwa, wallahi ba za mu biya ka ba. Za mu canza ka da wanda yake a shirye domin mu cika masa burinsa na a inganta rayuwar al'ummar Warawa. Rayuwa kamar yadda na faɗa ba ta inganta, dole ne sai an sami ilimi. Ilimin nan firamare ne tushe, firamare ne tushe, shine aka samar da su. Cikin ikon Allah ga sanan a shirye za a ba su takarda kama aiki. Ina muku fatan alheri, Allah ya sa albarka, Allah ya jagora. Assalamu alaikum.
Wannan tagomashi ne na Honorable Labaran Abdul Madari a ci gaba da gudanar da harkokin ilimi, a ci gaba da bada ilimi a wannan karamar hukuma ta Warawa.
Tsohon kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano kuma kwamishinan ilimi na Jihar Kano a halin yanzu, wato Honorable Ya'u Abdullahi Yanshana, wanda shi ma ya halarci taron, ga kuma bayanan da yake na nuna jin daɗinsa da godiyarsa bisa yadda ɗan majalisar.
Wannan rana a yau rana ce ta farin ciki, kuma rana mai tarihi wacce muka zo mu tabbatar da wani abu da ba mu taɓa gani ba a wannan jiha tamu ta Kano, a ce wani mutum shi kaɗai ya ɗau mutane ko ce malaman makaranta har guda 100 da wani abu domin su tabbatar da tallafawa ilimi. Wannan abu ne na farin ciki, abu ne wanda ya shiga tarihi domin shi ne ya fara, ni dai a sani na, amma ban sani ba ga shugaban PTA ko ya taɓa ji. Kaga ya zama wannan, ina gani a ma'aikatar ilimi sai mu rubuta sunansa da ruwan gwal. Mai girma Majority Leader, jagora ya yi dogon bayani a ɓangaren abubuwa daban-daban wanda kake yi na taimakawa wannan al'umma taka ta ƙaramar hukumar Warawa. To amma ni zan maka jinjina ne da yabawa, musamman a ɓangaren ilimi, wanda A yau ka zama zakaran gwajin dafi kuma wanda ya kamata a kwaikwaye ka, a koya da gurinka. Makarantu da ka gina, azuzuwa daban-daban a wannan karamar hukuma, har da gashi wannan makaranta katafariya ta 'yan mata wanda muna tafi ke cewa to wannan ma Honorable Labaran ne ya gina ta. To bayan ya bayar da gine-gine wanda za a samu jin daɗin koyo da koyarwa, to sai ya waiwaya ya ce to malaman ma ba su isa ba, ya kamata ya kawo waɗanda za su taimakawa wannan ƙaramar hukuma. To hakika ba abin da za mu ce sai mu yi maka godiya, mu jinjina maka, mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga 'yan uwa 'yan wannan jiha ta ta Kano, tun daga kan 'yan uwa na 'yan siyasa da 'yan kasuwa da dukkan mai hali, hannu da shuni, da ya zo ya kawo irin wannan gudunmowar, ko da ta malami ƙwaya ɗaya ce. Don hakika muna da yara da yawa gashi nan sun gama NCE, waɗansu sun gama digiri, amma dai saboda yanayi ya sa suna zaune. ‘Ya'yanmu suna buƙatar waɗanda za su tallafa musu, amma abubuwan suna neman su citira. Wannan ka ba mu kyakkyawan misali wanda muke fatan al'umma su kwaikwaya. Abu na biyu da zan yaba in jinjina, wanda na to da ina ta tunanin ko ni ko su su yi kira su ankarar, sai na ji tuni kun riga kun ɗau mataki. Na farko dai, dokar da ta ce ba zai a koyar a aji ba sai wanda yake da mafi ƙarancin NCE, to kuma kun yi, kun tantance. Abu na biyu, a hand over ɗin malaman nan ga ita hukumar ilimi ta ƙaramar hukuma. Tuni sai na ji da su ma aka haɗa aka tantance. Saboda haka ina son yi amfani da wannan dama in kira ga shi sakataren ilimi na wannan ƙaramar hukuma, tun da aka danka waɗannan malamai a hannunsu ko a hannunku, ku tsaya ku duba ku tabbatar da cewar waɗannan malamai ne da za a tabbatar da malaman da suke permanent and pensionable, su ma a tabbatar da cewar duk abubuwan da aka tsara na aiki suna gabatarwa. Abu na biyu, SUBEB ta riga ta ba da wannan albishir. Wannan sun kwarara musu gwiwa da cewa lalle wannan ya kamata a haɗu tare da shauran muma daga headquarter, idan akwai gudunmuwar da ake so mu bayar, to mu zo a haɗu gaba ɗaya a baiwa waɗannan malamai kyakkyawan training domin a tabbatar an samar da ilimi ingantacce a wannan ƙaramar hukuma. Abu na ƙarshe da nake so yi shine ja hankali da kuma jan kunne. Wannan na dawo fagen siyasa. Da na yi kamar zan kirarin APC, to sai na ganin duk jami'an tsaro da sauransu sun zura mun, sai na fasa. To amma dai ba zan manta ba da cewar jan hankali da jan kunne. Idan na ce jan hankali, ina so in ce ya kamata 'yan Warawa in jawo hankalinsu da su san menene majority leader kuma me matsayinsa a tsarin gwamnati da kuma majalisar dokoki ta jihar Kano ko kuma kowace irin majalisa ma. Sannan jan kunne kuma shi ma gami da a jan hankalin kuma mawa cewar kada su yadda su yi kuskure. Lokacin da masu protocol suka tashi, kowa in zai bayani sai ya ce mai girma kwamishina. Sai nake gaya marto, duk da dai ni akwai wata tsohuwar hula a kaina wacce ba ta kodewa ta shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, ana cewa Right Honorable, amma ba da haka ba da na gyara musu cewar in dai a matsayin kwamishina ne, ai kai gaba kake da kwamishina. To ya kamata mutanen Warawa kusan kujerar da kuke ɗauke da ita, wanda kuka tura majalisar dokoki ta jihar Kano Bai zama ɗan ɗumama kujera ba, yau shine majority leader na jihar Kano, wanda ko da motion za a bayar, kowace irin doka za a yi, shine zai tashi ya faɗe ta. Hattana in majalisa za ta ɗaga zama daga yau zuwa ko gobe ko ma yaushe ne, ɗan kunanan shine zai ce yana neman majalisa ta ɗaga zuwa lokaci kaza. In dai a majalisa ne, na san wataƙila za ce deputy speaker yana gaba da ko majority leader, amma a aikace ne, in ka ce speaker, to babu kuma wanda za ka nema sai dai majority leader. To ko a faɗi wannan ma kawai a ce yau majority leader ɗan Warawa ne, wanda muke sa man rai da ya zo ya hau wannan kujera ta speaker. To idan kuka yi kuskure kuka yi wani guri, to ƙarshenta sai mun yi zaman makokin yi muku jaje, wanda ba ma fatan haka. Mai jawabi na baya yana cewa shi shinkafa zai ci wa zai sa, to ai dama an ce wake ɗaya mai ɓata gari. Sai dai ka me ya kawo cin wake? In za ka ci wake, ci shi kaɗai can, amma ka haɗa da shinkafa kuma in ka ci shi kaɗai ɗin zai sa maka kumburin ciki. Saboda haka APC, APC daga sama har ƙasa, Muslim Muslim ticket shi muka zaɓa a ƙasa. A gwamna mun zaɓi dattijo, mun haɗa shi da matashi. A majalisar jiha a nan mun zaɓi wanda isan majalisa, ya san me ake yi a majalisa ko me za a yi a majalisa. Majalisar tarayya mun zaɓi mai gidan ruwa, shi ma ya san majalisa, ya san me ake a majalisa. Saboda haka mutanen Wara, ina kira gare ku da ku tabbatar da APC ta yi nasara 100%. Wannan shine kira da jan hankali. Roƙon da waɗansu suka yi cewar a duba Warawa, Warawa, Dawakin Kudu da Kumbotso uwa ɗaya uba ɗaya suke.
Ɗan majalisar jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar Warawa kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano bai tsaya a nan ba, sai da ya gwangwaje ma'aikatar ilimin da mota sukutum domin duba ma'aikata.
Wannan katafariyar mota wadda ko da kwamishinan ilimi zai iya hawa irin ta aiki. Ina fata za ka yi amfani da ita kamar yadda ya dace, ka duba, ka kewaya, ka ga ma'aikatanka, ka ga me suke yi. Ina maka fatan alkhairi tare da ka murna.
Honorable Labaran Abdul Madari, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Warawa kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, a yayin da yake gudanar da jawabinsa a lokacin da ake tsaka da gudanar da taron bayar da takardar izinin ɗaukar aiki wacce aka fi sani da ofa, wadda ya ɗauki malamai 105 wanda zai rinka biya aljihunsa domin haɓaka ilimin ƙaramar hukumar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana domin kaddamar da wannan malamai guda 105 wanda za su je makarantunmu na firamare da suke wannan karamar hukuma domin gabatar da aiki wanda zai kawo ilimi ci gaba a wannan karamar hukuma ta. Muna godiya da manyan baki da suka zo wannan guri domin tabbatar da wannan abu da kuma dukkan gudunmuwa da suka bayar na tabbatar da cewa wannan harkar ilimi ya ci gaba da ingantuwa a wannan karamar hukuma ta wannan albarka. Kira na a gari wayannan mutane, dan abin da muka ce za a ringa ba su a wata bai ishe su zama cewa wanda shine za su ringa kula da harkokin rayuwarsu ba, amma abin da za su tuna shine su san cewa Allah subhanahu wataala shine zai biya su ƙoƙarin da za su yi na tabbatar da cewa ilimi ya inganta a wannan karamar hukuma tamu. Kuma ina kira a gare su da su yi jajirce, tankan ka jajirce, tunda dukkan shugabanninmu sun zo wannan guri, ina tabbatar musu wata su kansu da babbar permanent over and pensionable, kuma in dai muna tare za mu ci gaba da nemowa wannan. Kuma sauran su waɗanda aka tantance a wannan karamar hukuma, muna nan muna duba yiwuwar mu ga yadda su ma za mu ga an sake ɗago su domin ci gaba da ba da gudunmuwa a harkar ilimi a faɗin wannan karamar hukuma tamu. Kuma muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Sannan na ji kira da ɗan uwana ya yi. To abin da zan iya yi, tunda mutanen da yawa kuma farawa aka yi, da aka yi tabbatar da education sakatare cewa Allah ya kai mu sati mai zuwa, zan ba da mashina guda biyar domin a ci gaba da duba harkokin ilimi a wannan faɗin ƙaramar hukuma, wanda zai tabbatar da cewa ilimi ya inganta a wannan ƙaramar hukuma. Babban burinmu shine muga cewa ilimi ya tabbata a wannan jiha, a wannan ƙaramar hukuma. Kuma mun ji daɗi da Allah ya sa subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda muka ba da gudunmuwa ake ba da ilimi kyauta kuma dole a wannan jiha tamu. Wannan ba abun alfahari ne kuma abun mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muna kira ga 'yan uwanmu da cewa a ci gaba da ba ilimi goyon baya, especially harkar iyaye. Iyaye su tabbatar cewa suna kula da 'ya'yansu, suna zuwa makaranta, kuma suna duba abubuwan da ake koya musu a wannan makaranta. Wannan shi ne zai tabbatar mana. Da haka za mu ci gaba da ba da dukkan gudunmuwa. Kuma a wannan shugabanci da muka yi, kowa shaida ne, da ni da ɗan majalisar tarayya mun ba da gudunmuwa harkar ilimi a wannan ƙaramar hukuma tamu wacce ba za ta lissafu. Wanda daga ɓangaren harkar gwamnatin jihar Kano, wanda duk wanda ya juya ya kalla hannunsa na dama zai ga mun gina katafariyar makarantar mata a wannan karamar hukuma, kuma wata ta ci gaba. Kuma mun gina block block sama da kusan guda 20 a wannan karamar hukuma, harkar da ya shafi firamare da sakandare. Sannan kuma mun gina banɗakuna kusan guda 13, wanda shi ma harka ce ta shafi ta harkar ilimi a wannan jiha, a wannan karamar hukuma ta. Sannan harkar islamiyya ita ma mun gina block kusan guda 19 a wannan karamar hukuma. Wannan duk harka ce ta ci gaba, wanda zuwan mu lokacin da na zama dan majalisa ba a iya yin WAEC da NECO a wannan karamar hukuma. Amma daga zuwan mu Allah ya taimake mu muka samu yadda aka fara yi. Yanzu cikin hukuncin Ubangiji muna da wajen santa kusan guda shida zuwa bakwai a wannan karamar hukuma. Wannan duk abu ne wanda muke ci gaba da taimaka ilimi a wannan karamar hukuma. Kuma babban abu shine yanzu a wannan karamar hukuma ma har mun zo muna da makarantar kwana ta science and technical da take cikin wannan karamar, cikin wannan headquarter ta local government, wanda duk a lokacin mu ne Allah subhanahu wataala ya kawo kuma aka zo aka yi. Sannan a sanadiyar mu da harkar ilimi, ga can akwai makarantar almajiri school wacce muka samu aka zo aka gina ta a Jalawa, wacce ita ma duk harka ce ta ci gaba da ilimi. Don haka wanda dai ana cewa wani abu da ya ce ba dan dai mutane ma wani abu ba ne ba, ba dan wayanda Allah ya yi wanda aka ce Allah ya tsine musu ba ne, da za su je ma su zaɓi wata jam'iyya bayan ga jam'iyyar da mutane suke kawo musu ci gaba. Don haka wannan abu ne wanda ya kamata a ce dan Warawa da duk wanda ya sa gaya masa a Warawa, bai kamata a ce ma sai an masa kamfen cewa ya zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa ba. Da haka irin gudunmuwar da aka kawo, wanda in kana ganin cewa wai canji kake nema za ka yi, in ka samu canjin da za ka yi kai shekarar kusan 30 baka samu irin wannan ci gaba. Da haka wannan kira da muke yi, ya kamata mutane su zo su haɗa kai mu ci gaba da ba jam'iyyar mu goyon baya, mu zo mu yi ta daga sama har ƙasa.
Wakili na gaskiya.
Wannan kuma dama shine tsarin mu wanda muke tafiya, wanda Allah ya taimake mu wannan zai kai mu ga nasara a zaɓe na shekara ta 2023 masu zuwa.
Dole giwar Ganduje. Ai dai rantsuwa.
Haka ina gode wa dukkan wanda suka zo wannan gurin, Allah ya saka musu da alkhairi.
In Allah ya da. In Allah ne ya rantsuwa.
Allah kuma ya sa kowa da suka zo Allah ya mai da su gidajensu lafiya.
In dai Allah ne ya rantsuwa.
Kuma wa'annan malamai da za a ɗauka da hukumar ilimi bai ɗaya ta tabbatar da cewa za ta ba su horo, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan horo da za a ba su tabbatar da su cewa sun zama cikakkun malamai, za mu ci gaba da dukkan ba da gudunmuwar da ya kamata za a yi don mu tabbatar da cewa ilimi ya ci gaba da bunƙasa a wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka.
Da muka dai. Ga kuma education nan ba. Ai dai ka kara. Ai dai ka kara. Allah ya saka da alheri.
Allah muna godiya subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci kuma muka tabbatar da wannan tsari. Kuma ina godiya kwamiti.
Wannan ba ƙaramin saurayin ba ne.
Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.